Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da liking da comment hamma da share domin ƙarfafa mana gwiwa. 'Yancinki kashi na 8. Asalin mahaifinki Fuad Muhammad Argungu ɗan asalin ƙaramar hukumar Argungu ne da ke jihar Kebbi. Cirani ne ya shigo da kakanninsa garin Lagos, wato Malam Musa da mai ɗakinsa Halima da yaransu Muhammad, inda suka yi masauki a unguwar Gogulori da ke ƙaramar hukumar Agege. Fuad Bakabe ne da ya fito daga cikin Kabawan asalin jihar Kebbi, yayin da danginsa gaba ɗaya suka kasance talakawa ne tulis. Tun da Malam Musa ya dira a garin Lagos bai taɓa zama daidai da rana ɗaya ba da sunan hutu. Kullum yana fita neman abin da zai ci da iyalinsa. Ba wata sana'a Malam Musa yake yi ba illa aikin dako cikin kasuwar Matuwaf zuwa Ketu. Allah ya sanya wa aikin dakonsa albarka domin ba su taɓa neman abin da za su ci sun rasa ba. Kuma tun daga kan Muhammad Allah bai sake ba su haihuwa ba. Don haka suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗaura akan tilan ɗansu da Allah ya ba su. Duk da kasancewarsu talakawa, amma hakan bai sa sun yi sakaci da tarbiyyar yaransu ba. Suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu akan ganin sun inganta rayuwarsu da ta ɗansu, domin sun yi ƙoƙarin sanya shi makarantar gwamnati don samun ci gaban rayuwarsa. Haka rayuwarsu ta ci gaba cikin talauci da babu har ya samu ya kammala secondary school ɗinsa a Ikeja High School. Daga nan bai ci gaba da karatu ba. Sai dai yakan fita buga-bugarsa duk inda ya ga aikin ƙarfi zai yi, faskare ne, wanki da guga zai yi. Muhammad ya taso tare da mahaifinsa har zuwa girmansa kafin Allah haɗa shi da Ramlat, wacce ta kasance ɗiyar maƙotarsu ce. Suka yi aurensu bisa amana da soyayya. Fuad shi kaɗai iyayensa suka samu ya tsaya a duniya, don haihuwarsu biyar yaran suna mutuwa. A kansa suka samu ya tsaya, wanda sanadiyar haihuwarsa mahaifiyarsa ta rasu. A cewar mutane ba ma ta san abin da ta haifa ba ta cika. Sai riƙonsa ya dawo gurin kakanninsa. Lokacin da ya kai shekara 7 mahaifinsa ya rasu sakamakon ciwon hawan jini da ya kamu da shi a tun mutuwar matarsa Ramlat. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba Malam Musa shi ma ya ce gagarin ya saura daga Halima sai Fuad. Fuad ya yi karatunsa na firamare har zuwa jami'a Ahmadu Bello bisa tallafi na gwamnati da taimakon Allah da na kakarsa, inda ya karanci Business Administration. Fuad ya sha matuƙar wahala wurin karatunsa saboda rayuwar babu da suke ciki. Da taimakon scholarship da na abokanai da tsohuwar kakarsa Halimatu ya samu ya kammala karatunsa da ƙyar. Bayan kammala karatunsa da bautar ƙasa ya shiga wahalar rayuwa sakamakon rashin samun aiki. Kafin haɗuwarsa da mom ɗinki ya kwashe shekaru sama da 6 yana zaman banza ba tare da ya samu aiki ba, duk da kyawun da takardunsa suka yi. Sun haɗu da Mi'ad ne a wata safiyar Litinin. Labari ya karaɗe ko'ina a kan zancen ba ta kashin da ake yi a garin Lagos. Duk gidan tibin da rediyon da ka kunna a lokacin fuskar ACP Aliyu Rano ake nunawa da tawagarsa riƙe da bindigu suna harbi. Ni da Fuad ne muka shiga cikin wani ɗan madaidaicin shago inda muka saba yada zango. Muna shiga na ja na tsaya ina murmushin jin daɗi yayin da Fuad da ke tsaye a bayana ya sa hannunsa ya buge min ƙeya. Banza kawai munafikin Allah, gulma na cin ka. Buɗar bakina sai cewa ne abokina yau fa Fuad ya yi kasuwa, da alamun shi ma yau ya faɗa tarkon ƙauna. Na ƙarasa maganin ina kwashewa da dariya har da tafa hannu. Ka ji ka da wani zancen iska, in ji cewa sauran abokanmu Sudais, Abdul da Kabir. Kabir ya ci gaba da magana idanunsa na kan kallon TV. Ya yi kasuwa fa kace kamar wani kayan marmari. Allah kuwa yau na ga ƙwanjinsa domin ya haɗu da yarinyar da ba zai iya kura da ita ba. Don Allah malam kar ka dame mu, zauna ka kalli abin da duniya take ciki. Zaro ido na yi da sauri lokacin da idanuna ya sauka a kan TV. Kai kai kai, ai na ga wannan mutumin da ake nunowa yanzu. Wannan ba ta kashin da kuke kallo a gabana fa aka yi ta. Shi dai Fuad bai ce komai ba ya ƙarasa kan doguwar kujera ya zauna. Yana duban abin da ake nunowa a TV wanda a gabansa komai ya faru. Kana nufin ka gan shi, in ji cewar Kabir. Ƙwarai kuwa da gaske na gan shi da idanuna. Kai dai wallahi babban maƙaryaci ne. Yau kuma da ƙaryar da ka zo mana kenan, in ji cewar Abdul. Na girgiza kai tare da kallon Fuad. Fuad, dan girman Allah ka yi magana, za su fi yarda da maganar ka saboda muna tare da kai a lokacin da abin ya faru. Fuad na jinsa ya sake miƙewa akan doguwar kujera. Ya yi kwanciyarsa tare da lumshe idanunsa duka. Ya ɗaura hannunsa ya dafa goshinsa, ɗayan hannunsa na saman ruwan cikinsa kasancewarsa marasan hayaniya.
Duk surutun da nake yi banza suka yi da ni, suka ci gaba da sauraron labaran da ake watsowa suna kurɓar ruwan Lifton. Kun ga wallahi da gaske nake, kai dai Fuad wallahi banza ne. Kana je ana ƙoƙarin maida ni maƙaryaci ƙarfi da yaji amma kai shiru, me kake son na ce? Fuad ya faɗi haka a taƙaice ba tare da ya buɗe idanunsa ba. Ka gani ba? Dan Allah ka yi wa mutane shiru. Shi kansa Fuad ba shi da tabbas da zancen da ke fitowa daga cikin bakinka. Duba da yanayin da ya yi magana, to yaya kake son mu da ke zaune a gida mu yarda bayan ƙarya abincin ruhinka ne? Da ka shigo fa zancen yarinya kake yi. Cikin minti 2 kacal ka sanyo wani zance daban. Eh, na ji ƙarya abincin ruhina ne, amma wallahi wannan zancen ba ƙarya ba. Ko da na saba yi muku ƙarya, matso ku ji yadda abin ya kasance. Na ƙarasa magana ina mai zagayowa na zauna akan tebur. Gaba ɗayansu suka zagaye ni, muna jan ka faɗi, kuma wallahi kana somawa da ƙarya za mu gane. Ka kuma san ƙarshen abin, in ji cewan Kabir. Ina zaune wancan ɗan iskan ya ce na raka shi injin ɗin ciro kuɗi. Ina zaune wancan ɗan iskan ya ce in raka shi injin ɗin ciro kuɗi. Muna isa aka fara ruwan sama tare da walƙiya. Na ƙarasa magana ina zabga Kabir duka a jikinsa. Kai dan Allah malam, da baki ake ba da labari ba da hannu ba. Yi haƙuri abokina, abin da idanuna suke hango min ne abin burgewa. Tsawon lokaci muna tsaye har ruwan ya soma tsagaitawa. Muka yi tunanin mu fito saboda hango inuwar mutum tsaye. Buɗe ƙofar mu ke da wuya sai na ga wata kyakkyawar yarinya ƙirar Japanese tsaye cikin doguwar riga ja har ƙasa, hannunta riƙe da lema. Kyakkyawa ce yarinyar sosai, ku tambayi Fuad don lokacin na lura har ya fi ni gigicewa a kanta. Amma sai na ga ya waske, ita kuma yarinyar idanunta na kansa. Ta tsura masa ido tana kallon sa. Buɗe bakin yarinyar ke da wuya ta ce, sannu, amma gaskiya kun jima da yawa. Sai wani zaga kuɗi kuke yi kamar waɗanda za ku cire kuɗin bank ɗin gaba ɗaya. Na yi sauran cewa don Allah ki yi haƙuri, ai tunin muka cira, tsayawa muka yi domin fakewa ruwa, amma ba mu agan lemar ki sai mu ɗan tsaya daga waje, ke kuma sai ki shigo idan kin cira sai mu dawo mu tsaya a nan. A tunanina ni za ta ba wa lemar tunda ni ne na yi mata magana ta fahimta, amma sai na ga ta miƙa wa wancan ɗan iskan lemar. Ya nuna inda Fuad ke kwance, inda ya taƙaice mu ko damuwa da kulawar da nuna masa bai yi ba. Sai ma zagaye ta da yayi ya wuce yayi gaba, ya tsaya tare da tura hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa. Ina lura da yadda yanayin yarinyar ya sauya, ba don taso ba ta miƙo min lemar wanda kaɗan ya rage hannunmu bai haɗe da juna ba. Na matsa mata ta shiga, ni kuma na fito na tsaya ina ƙarewa halittar jikinta kallo. Ina gaya muku kyawun yarinyar ya haɗu sosai. Cikin mintunan da ba su wuce 10 ba ta fito idanunta akan Fuad sosai fa ta ƙura masa ido tana takowa zuwa inda yake tsaye. Cikin haka ruwan sama ya tsaya cak, sai kuma hadari. Sai kuma harbi ta ko'ina a harabar gurin. Harbi fa sosai, ban san yadda aka yi ba. Sai dai gani na Fuad ya kamo hannunta. Sai ga yarinyar manne da kirjinsa. Nan take suka tsira wa junansu ido suna kallon junansu. Wani harbin ya sa ta yi saurin shigewa jikinsa gaba ɗaya domin neman mafaka. Cikin minti 2 kacal duk ilahirin gurin ya hargitse. Jama'ar da ke wucewa a wurin babu wanda ya damu da halin da kowa yake. Kowa gudun ceton ransa kawai yake saboda gaba ɗaya gurin ya hargitse da ƙarar harbi. Polis na harbi, 'yan ta'adda na maida musu. Ai in gaya muku na ruɗe tare da gigi cewa amma Fuad da yarinyar nan ko a jikinsu kallon junansu suke. Ƙarasowa gare su na yi ina girgiza Fuad domin shi nake da 'yancin taɓawa. Na ya sa'a ya dawo cikin hayyacinsa, amma ita yarinyar ruhinta ya yi nisa a kansa. Girgiza ta Fuad ya soma yi, amma ina bata ma san yana yi ba. Cikin ruɗu ya riƙe hannunta ya kwasa a guje ya soma gudu da ita. Ganin harbin na sake yawa sannan yana kiran sunana. Ni kuwa dama tuni na ɓoye bayan injin ɗin cire kuɗi ina kirma. Kusan awa ɗaya ana ba ta kashi tsakanin 'yan ta'adda da polis har zuwa sanda ACP Aliyu Rano ya yi nasarar harba wannan mutumi a ƙirji. Sannan komai ya lafa. Wurin gaba ɗaya ya turnike da hayaƙi, ɗaya bayan ɗaya mutane suka soma bayyana. Fuskar su cike da matsanancin firgici daga maɓuyarsu. Ni kuwa sai ware ido nake na ga ta inda Fuad za su fito. A hankali sai na ga Fuad da yarinyar nan makale da juna sun fito daga maɓuyarsu. Ai kuwa gama bayyanar su ke da wuya sai a gaban AC wanda na ji ya ce, "A'a Mi'ad, me kuma kike yi a nan?" Hankalinta a kwance ta ce, "Uncle, na zo cire kuɗi ne, ina fatan babu abin da ya same ka." Ta faɗa haka ne saboda ganin sa riƙe da hannunsa ga jini na tsiyaya alamun an harbe shi. Ina jin dai lafiya ƙalau nake Mi'ad. Waye wannan da kuke tare da shi? Da sauri ta juyo gefenta, Fuad ta gani tsaye a gefen, hannuwansu maƙale cikin juna. Jin abin da ACP ya ce ya sa Fuad yin saurin zara hannunsa cikin nata yana shafa sumar kanshi. Dan rantsa idanunta ta yi kana ta ce, "Amma ban san shi ba uncle, yanzu muka haɗu da shi." Ta juya tana kallon Fuad kamar za ta cinye shi.
Muryarta a sanyaye ta ce, "Sunana Mi'ad, na gode da taimakona da kai." Muryarsa a dake ya ce, "Ni kuma Fu'ad, karki damu." Ya juya, na ga ya soma waige-waigen alamun yana nema na. Ita kuma ta bi shi da kallo yayin da ACP Aliyu ya kira ɗaya daga cikin yaransa, MD. MD, na'am yallaɓai. Taimaka ka ajiye min wannan yarinyar tawa a gida. Ok yallaɓai. Kasa ɗaga ƙafafunta ta yi a gurin, ta ci gaba da kallon bayan Fu'ad. Ina kallonta jiki a sanye ta shiga bayan wata haɗaɗɗiyar mota. Ina kawowa ƙarshen labarin na ce, "Ni dai dan Allah ku gaya masa idan bai son ta ni dai ta mun. Ina son ta kuma auren ta zan yi." Ai kuwa suka ce me za su yi ba dariya ba. Kai wallahi banza ne, gaba ɗaya labarin ka Fu'ad take so ba kai ba. Ko da ya ce baya son ta, kana tunanin za ta so ka ne? Take na mayarace murya da fuska, ni dai ku taimaka ku tambayar min shi, idan bai son ta ya tsaya min na aure ta. Wallahi da gani yar babban gida ce. Kun ga motar da za a kai ta gida da shi kuwa? Kuma da gani akwai halaka mai ƙarfi tsakaninta da ACP Aliyu Rano. Kai dan Allah malam, raba mu da wannan shirman naka na banza. Suka so mu ƙoƙarin watsewa suka bar ni. Na yi sauran kamo hannun su dai. Kai ma tafiya za ka yi ka bar ni? Kai rabu da ni. Idan kana son yarinyar da gaske kawai ka nemi gidansu. Dan gaskiya na san Fu'ad ba saurarar ta zai yi ba. Dan shi ba shi da lokacin mace. Mata na suka nuna suna son shi amma ya ƙi. Ɓangaren Mi'ad kuwa zuciyarta cike da mugun bugawa. A tun sanda ta shiga bayan motar tare da hasko mata kyakkyawar fuskarsa. Tun da take bata taɓa haɗuwa da saurayin da ya tsaya mata a rai ba kamar shi. Sai dai da gani zai yi jin kai da girman kai tattare da isa. Zaune suke su uku, Sajida, Misna, Haulat, sun mugun tsirawa TV plasma ido ta da ke manne da bangon falon suna kallo. Suna kallon ba ta kashin da aka tafka tsakanin 'yan ta'adda da ma'aikatan SAS a Degbemu Express da ke jihar Lagos. Barkanmu, a yau an yi musayan wuta tsakanin 'yan sanda da 'yan ta'adda. An samu nasarar harba wani ɗan ta'adda mai hatsari. ACP Aliyu Rano da jami'ansa su suka yi nasarar harbe Nabil, wanda ya kasance babban ɗan ta'adda da jami'an tsaro suka daɗe suna neman sa a faɗin jihar nan. Yiyi, babana ya zamo zakaran gwaji. Sajida ta soma murna har da tsallenta. Na san kwanan nan za a yi wa babana ƙarin girma. Murna take sosai tare da rungume Misna da ke kusa da ita. Gaskiya na taya dad ɗinki murna sosai, in ji cewar Misna. Hayaniya ce ta kaure tsakaninsu, kowannensu na faɗar albarkacin bakinsa. Mi'ad ta shigo haɗaɗɗen falon ginin wanda ya ƙawatu matuƙa da tayis aka yi gini. Gashi an zagaye shi da manyan furanni. Hannun ta riƙe da ƙaramar jaka wacce bata wuce a saka lata a tsintsiyar hannu ba. Tana juyi sanye cikin doguwar rigarta. Ƙawaye na, yau na haɗu da wani saurayi kuma wallahi kyakkyawan gaske ne. Kalar launin da na fi so. Ta ƙaraso gare su tana murmushin jin daɗi. Kun ji anti, dan Allah da wata magana ana labari da dumi-duminsa, ke kuma kina labarin wani saurayi. Dan Allah malama ki wa mutane shiru, haɗaɗɗe ne fa sosai. Allah ina gaya muku duk faɗin garin nan babu mai kyawunsa. Ƙarasa faɗar haka tana sake juya jikinta. Haka sake ce, tunda zuciyarki ta yaba da shi, da baki yaba da shi ba duk kyawunsa sai kin nemo makusansa kamar kin sani ko, in ji cewar Misna. Wai ina miki wasa ne Suhailat, ko da ke nake magana ta? Ta faɗa haka tana tsaki, sannan ta fuskanci Sajida da Misna. Ko kuma da ku fa nake magana amma kuka min shiru, ba ma za ku saurare ni ba, kuna can kallon ƙwazon da ACP ya yi. Ke dai bari Mi'ad, Allah ina cikin jin daɗi yau, ina ma mamana tana raye ta dinga ganin irin ci gaban da baba yake samu. Wannan furucin da Sajida ta yi ya sa Mi'ad kasa ci gaba da tsayuwa a gurin. Ta nufi hanyar ɗakinta tana magana. Allah ya ji kanta, sai dai ki shirya wa jinyar dad ɗinki bayan kin gama taya sa murnar ƙarin girma da zai samu saboda 'yan ta'adda sun harbe shi. Da sauri Sajida ta miƙe jikinta na rawa ta biyo bayanta. A tare suka shiga ɗakin. Da gaske an harbi dad ɗina? Ke baki lura ba? Baki ga ya dafa hannunsa na dama ba? Ina tunani a nan aka harbe shi. Ai Sajida bata jira jin ƙarshen zancen ba. Ta yi waje a guje tana kiran layin dad ɗinta. Sai sa'a ya ɗauka. Hello dad. Sajida, kina lafiya? Ina lafiya daddy, kana ina? Yanzu Mi'ad ke gaya min wata magana. Da gaske ne 'yan ta'adda sun harbe ka? Gaskiya ne Sajida, duk ɓoyewar da na yi ashe ta lura. To dai ki kwantar min da hankalinki, yanzu haka an cire min harsashi, mu haɗu a gida. Kashe wayar ta yi tare da buɗe murfin motar ta shiga. Ta bar gidan su Mi'ad a guje. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance tare da ni a shiri na gaba.